France ya kira wannan taro don ƙungiyoyi masu hannu da shuni da ƙasashe wanda ya gayyata su yi program na musamman don su agaza ma Afirka. Akwai kuɗaɗe da ake da su a mallake a FMI, amma wanda ba a yi amfani da su, akwai sunansu DTS, droit de tirage spéciaux. To muna da 'yancin mu ƙasashen Afirka a ba mu su, sun kai miliyar 34 na ƙasashen Afirka, 10 ko 11 arewa da Sahara, 33 ko da huɗu ƙasa kudu da Sahara. Za a ba mu su, za mu sarrafa su. Mu kama ƙasa CEDEAO, ECOWAS, za mu samu kaman miliyar 2 na dolar cikin wannan kuɗin. Amma wannan DTS akwai ƙasashe masu hannu da shuni wanda su ba za su sarrafa su yanzu ba. To kiran da muka yi a wannan taron shine waɗannan ƙasashe su ba mu nasu.
Hakan kuma zai taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasashen.
Za mu karu kenan har zuwa za mu lumka su uku irin abin da za mu samu aka tsaya bisan haƙƙin mu mu kaɗai. To ita Faransa ta yarda ta ba da nata, Portugal wanda ta hallara ta yarda ta ba da nata, akwai sauran ƙasashen Turai wanda sun yarda. Ina ji Amerika ma ta fara jin wannan maganan nan. Babbar karuwa ce in aka same shi sakamakon wannan taron da muka.
Wacce riba Niger za ta ci kenan idan aka cimma duk waɗannan bururuka?
Kuɗi ne za mu samu wanda za mu iya mu yi amfani da su cikin duk hanyar da muka ga dama. Mu inganta makarantunmu, mu inganta gidajen likitanmu, mu sai magani da su, mu biya duk buƙatu ta hanyar mu gina hanyoyi da duk abin da dai muka ga dama. Kuɗi ne namu za su kasance kuma za mu yi amfani da su cikin fannin da muka ga dama.
Wani daga cikin gimshiki na babban sauyi ko aiki da kuke so ku yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar shine na inganta ilimi. Me yasa har kuka yi wannan tunani?
E, ka san da ƙasa ba ta ci gaba matuƙar ba ta inganta ilimi ba. Lalle yau shekara 10 mu tarayya muna iko kuma mun sa kuɗaɗe da yawa cikin ilimi. Amma nazarin da na gani da na yi shekara 10 bayan da muka yi mulki, abin namu bai yi tasiri yadda muka so ba. Domin na yi imani ƙasa kamar tamu tana fuskantar matsaloli wanda za ta ci gaba muddin ba mu inganta ilimi ba, muka waye ma mutane kanunsu. Ya kamata mu inganta ilimin namu ta yanda zai sa ‘ya'yanmu su samu foro don su iya samun aiki wanda ya dace, su riƙe kanunsu kuma su kula da uwayensu. Musamman 'yan mata, abin da muka shaida shine in shekarunsu suka kai 13, 12, 14, akan koransu da kuma wannan yake sa tun suna ƙanana ake musu arme, mu musu wurin kwana, saboda mahi yawan lokaci 'yan mata suna barin makarantu saboda in a garin nasu babu makaranta, suka je wani gari inda akwai sai je su rasa mutumin da za su zama a gidan shi, kuma akan koransu. Mu kan musu gidaje da za mu kula da su, za mu riƙe su, za mu musu suturan da ta kamata daidai da